Sallu alayya salatan la ruku'a laha wala sujuda la'alla Allah yarhamuni. Kamar yadda Ali Zain al-Abidin yake faɗa cewa sun yi mini wata sallah, sallar da ba ruku'u ba sujuda, wata irin sallah wadda ba ita muka saba yi yau da gobe a masallaci a cikin jama'a ba. Sun yi wannan domin fatan Allah ya mini rahama. Sallah ce da ake yin ta kabbarori guda huɗu. A kabbara ta farko ana karanta suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, zuwa ƙarshe. Kabbara ta biyu ana yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, salatin Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, Allahumma barik ala Muhammad, har zuwa ƙarshe. Ko kuma wani lafazi daga cikin nau'ukan lafuzza kusan guda takwas da wannan salati ya zo da su daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabbara ta uku sai a yi addu'a ga shi mamaci da a roƙa masa gafarar Allah da rahamarsa. Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wasi madkhala wa akrim nuzula واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته da sauransu. Kabbara ta huɗu, wasu malamai suka ce idan aka yi ta sai a ɗan yi shiru kaɗan sai a yi sallama. Wasu malamai kuma suka ce sai a yi addu'a ga sauran bayin Allah, ko kuma shi mamacin a ƙara yi masa addu'a, duk wanda aka yi babu laifi. Malamai suka ce mustahabbi ne idan liman zai yi sallar gawa ya tsaya daidai saitin kan gawar idan namiji ne, idan kuma mace ce ya tsaya daidai tsakiyarta. Daga cikin hukunce-hukunce da suke da alaƙa da sallar gawa shine mutumin da ya zo a makare, wanda za ka iya ce masa masbuki, ya samu an yi kabbara ta farko ko ta biyu ko ta uku, to kuma lokacin da liman ya sallame, to shi bai samu damar samun cikakkiyar ko cikakkun kabbarori ba. To a wannan lokacin malamai suka ce ɗayan halaye ne guda uku galibi mutum yakan tsinci kansa a ciki. Hali na farko, ya zamanto baka samu wa'insu kabbarori ba, amma ko da liman ya yi sallama za ka iya ƙarasa wa'innan kabbarori. Misali, ka rasa kabbara ɗaya ko biyu, to a nan idan liman ya yi sallama kai kuma sai ka ƙarasa wa'innan kabbarori ɗin. Ko kuma hali na biyu, ya zamanto adadin kabbarorin wato yana da wahala mutum ya iya samun dama da zai riski kammala su. Wasu malamai suka ce a irin wannan yanayin kana iya yin sallama sai ya zamanto abin da ya kubuce maka kabbarorin liman sun wadatar da kai, ko da a ce baka samu yin wannan kabbarori gaba ɗaya ba. Da kuma sauran abubuwa da malamai suke faɗa na bayanin wanda ya zamanto masbuki wato a sallar gawa. Ya ku bayin Allah, mu sani daga cikin abubuwan da malamai suke ambatawa wanda suke da alaƙa da wannan sallah ta jinaza shine malamai suka ce ana yin sallar jinaza hatta ga wato in an samu miscarriage, wato abin da ake cewa bari da Hausa. Jinjiri ne kafin lokacin haihuwarsa sai aka yi barinsa. To da yawa malamai suka ce idan wato bai kai wata 6 zuwa 7 abin da ya sama ba, to ba dole ba ne a yi masa sallah. Ana iya kawai ba sai an masa wanka ba, ba kuma sai an masa sallah ba, sai a yi masa sutura a rufe shi. Haka al-Imam Muwaffaquddin Ibn Qudama ya faɗa a cikin Al-Mughni da kuma sauran littafai da suke bayani kan ahkamul ibadat. Don haka wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu sani. Daga cikin al'amurra da suke da muhimmanci, idan aka zo sallar gawa, to idan namiji ne ya kamata ka san lamiri ko bamirin da za ka yi amfani da shi. Namiji ne, Allahumma ghafir lahu. Mace ce, Allahumma ghafir laha.
Su biyu ne, namiji da mace, Allahumma ghafir lahuma. Su da yawa ne, Allahumma ghafir lahum. Idan maza da mata ne su da yawa, nan ma za a ce Allahumma ghafir lahum, sai a rinjayar da wato a rinjayar da jinsi na maza, sai a amfani da shi wajen yi masu addu'a da. Haka kuma malamai suka ce idan ya zamanto yaro ne ya rasu ƙarami kafin lokacin balagarsa, to shi wannan addu'ar da za a yi masa ba irin addu'ar da ake yi wa sauran mamata ba ne. A'a, za a yi masa addu'a ne cewa Allah ya sa ya zamanto wata ajiya ta musamman ga iyayensa, ya zamanto wato wata sila ta samun rahama da gafara ga iyayensa. Sai a riƙa yi masa addu'a ana cewa Allahumma ja'alhu wato dukhuran li.